To ni na kasa gane mai Very Dark Man ma yake so ya share. Dalili ko na farko a nan shine Very Dark Man ne ya yi magana akan cewar ba yaran da aka sace a Oyo, to waɗanda suka sace su suna buƙatar a ba su biliyan 1 a tura musu ita ta wani akawun da za su tura na Benin ne, na ƙasar Benin ne. Sannan baya ga haka kuma a sai a sakan musu manyan kwamandojinsu da aka kama, kamar yadda gashi nan yake a rubuce. Sannan abu na biyu kuma a ba su Hilux guda biyu sababbi. Bayan nan kuma ya kamata a kawo shari'a law a Oyo kenan. Wannan daga bisani kuma ya sake ɗauko magana guda ɗaya ta magana cewa wai ana so a maida Najeriya ƙasar musulmai, ko kuma ana so duk 'yan Najeriya a maida su musulmai. Sannan ya ƙara tabbatarwa da cewa wai gashi abin yana ƙara tabbata a hankali a hankali. Kun ga wannan magana da ya faɗa magana ce da ya kamata a ce duk wani musulmi kada ya shiru a kanta. Domin ni ban ga dalilin wannan maganar ba. Najeriya ƙasa ce fa ta kowa da zai iya addininsa da ya so, kuma ba wanda ya isa ya ce maka dan me yasa kake addini kaza. To bayan wasu da na ga daga cikin musulmai sun yi spark sun mai masa da martani, to kuma sai gashi ya je story ɗinsa, gashi ya yi rubutu akan cewa musulmai da kiristoci dukkansu waɗanda wannan al'amarin ya shafa ne. Dan har za a yi magana ta gaskiya dangane da wahalhalun da ake sha a Najeriya, kamo daga 'yan fashi da suke satan mutane an fi ɗaukan musulmai, kamo daga 'yan fashi da suke dukan mutane sun fi kama musulmai su dake su, sun fi kama musulmai su karɓi kuɗin fansa, wanda duk wannan abin baya cikin ƙarƙashin koyarwar musulunci. Wannan yasa ɗan ta'adda kwata-kwata ba zai taɓa zama musulmi ba kuma har abadan abada. Shine cikin bayaninsa sai ya ƙara bayani ya ce shi ya ma fi yarda da cewa musulmai sun fi shan wahala akan wannan al'amarin da ke faruwa. Sannan ya ƙara da cewa ya kamata a ce mu shiga cikin hankalinmu ta yadda wasu da suke amfani da addinai domin su lalata mana ƙasarmu. To wannan rubutun nasa ne yasa na ce ni ban ma na ma kasa fahimtar ina Very Dark Man yake kallo. To a gurguje dai babban magana da zan yi akan wannan magana da kuke gani na cewa wai ana so wai a kawo shari'a law a Oyo, wai yan ta'adda ne suke buƙata a kawo shari'a law. To yan ta'adda musulmai ne? Ina ruwansu da shari'a law? Su shari'a law din suke bi? Inda suna bi su sun isa su ɗauki tsinke su tunanin nuna wani a matsayin barazana, barantana kuma bindiga. Saboda haka su ba musulmai ba ne, ba su da alaka da musulunci, ba su da kusanci da musulunci. Sannan duk wannan kewaye kewayen da ake yanzu kun fahimci irin siyasar da ake bugawa. Za a ɗauke muku hankali, za a kawo muku rahotanni wanda zai sa ku zama kuna gwabzuwa tsakaninku, kuna ta muhawara, yayin da kuma su kuma sun koma ɓangare gefe guda suna lissafa abin da zai faru dangane da zaɓe. Ɗan Najeriya, wallahi ka shiga hankalinka, ku shiga hankalinku, ku san me kuke yi. Wannan lokacin ba lokacin wasa ba ne. 2026 muke. Babu kalar rayuwar da baka gani a baya ba, babu kalar matsin da baka gani a baya ba. Yanzu ya kamata a ce ka yi amfani da lokacinka. Kada ɗan wani abun kuɗi ko wani abun abinci ko riga ko makamancin ka ɗauke maka hankali ka manta da abin da ya fi dacewa ka zaɓa. Sannan a ƙarshe kuma ina mai bawa 'yan arewa shawara tare da jan kunne. Kun ga duk wani wanda ba naku ba da za ku gani kuna supporting nashi idon ku rufe, wallahi wata ran sai kun yi supporting din abin da zai zama muku abin tambaya ranar gobe alƙiyama, domin ba za ku yi defending din wasu abubuwan ba. Domin abin da na fahimta shine rashin karfafawa naku na arewacin Najeriya din gwiwa ya saka dole sai dai ku tafi wani ɓangare ku je ku aro, ku zo kuna ƙarfafa masa gwiwa aikin banza. Wannan yasa mutane da dama daga arewacin Najeriya suka iya da su risking din rayuwarsu akan ku, saboda me? Kaman ba su da hope ɗinsu, ba su da wani cikakken garanti a karan kanku, ba ku ba su goyon baya, ba ku tallafa musu akan abin da ya dace ku tallafa musu. Domin ku tsaya ku lura sosai da sosai, za ku ga arewacin Najeriya akwai wanda suke da manyan accounts wanda suke da wahala suka tara wannan mabiyan don wani abu daban can, amma kuma saboda matsalar ku ta taso sai su zo su tsaya ka'in da na'in su nuna su 'yan amutun ku ne, amma ku kuma ba za ku ba su wani goyon baya ba. Kamar daga sharing ne, a following ne ko makamancin, sai dai ku je can kuna following din wasu, kuna sharing din abubuwan su, kuma ko shirme suka yi haka za ku je ku sharing, ku following, ku reposting. In ba haka ba, ku duba ku ga mutane nawa ne muke da su a arewacin Najeriya wanda suka yi magana tana zuwa inda ya dace je, amma kun ki ɗaukan account din su ku mai da su masu muhimmanci, ma'ana ku dinga bibiyar su kuna sharing din abubuwan da suke da dai sauransu haka. Yanzu muka ɗauko irin su Bulama Bukarti, irin su Abba Hikima, irin su Barista Hamza Nuhu Dantani, irin su Dan Bello, ga sunan mutane da dama wanda ya kamata a ce duk da ire-iren mu da ya kamata a ce misali kuna supporting namu akan abubuwan da ya dace, a sai dai ku tafi can ku je ku ɗauko ni. Shi yasa da daman mu wasu suke ganin cewa ba za su yi risking din rayuwarsu ba akan ire-iren abubuwan da suke tasowa. In ba ka ba, har akwai wani wanda ya sai daga yatsa a yadda muke da yawa a arewacin Najeriya, a ce yau ka fito kai magana ma sai ka ga magana ma ba inda ma za ta je, kai kana fighting don naka amma kuma naka shi ki ƙwaya ma baya. Saboda haka lokaci yayi da za ku gane cewa fa wannan magana da kamar Very Dark Man ke ta ƙoƙarin sharing cewa wai ana so a mai da Najeriya ƙasar musulmai fa ba fa ƙaramin magana bace ba, magana ce da America za ta iya shiga, ba iya America ba, dukkanin wasu wanda suke kaman ƙasashe ne na wanda suke misali na ba musulmai ba, za su iya shiga domin baran kuma domin a zo a kacaccala maganganun a mai da shi wani abu. Kuna kallo akan maganan abin da yake faruwa nan baya baya, wani abu da ya faru na cewar wai ana kashe Kiristoci, wai ana kame su, ana musu wai, ana musu waye. Trump ya zo ya jefo bom a Sokoto ne da ina ne da ina ne. So wannan magana ba ƙaramin magana ba ce. Kun ji ko? Ya kamata ku san me kuke yi. Haba dan Allah.